Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan cibiya tamu wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To, a wannan rana mai albarka ga wani sirri da muke tafe da shi, sirrin mallaka. Wannan wata mallaka ce mai ƙarfi wanda duk kake so ka mallaka za ka iya aiwatar da wannan aiki. Amma muna roƙonku, idan wannan shine farkon zuwanku wannan gida, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu lokacin da muka ɗora. Sannan a yi share ga 'yan uwa da abokai su amfana da wannan bidiyo. To, yadda ake aiwatar da wannan sirri za mu yi muku bayani. Da farko, wannan sirri mai albarka ana samo sukari. Idan ka samu sukari kamar cokali ɗaya, sannan za ka yi wannan aiki. Za ka samu ruwa a kofi kamar rabin kofi, sai ka samu cokali sai ka juya wannan sukari da ka sa a cikin ruwa. To, abin da ake da buƙata, za ka karanta ya wadudu, ya wadudu ƙafa 111. Bayan ka karanta ya wadudu 111, sannan sai a karanta Fatiha ƙafa 111. To, bi'iznillahi sai a juya, bayan an juya sai a kira sunan wanda ake so a mallaka sau uku, sai a tofa a cikin shi wannan mahaɗi, wannan magani da aka zuba ruwa a ciki, shi wannan siga da aka sa ruwa a ciki, sai a kuma juyawa. To, sai a sha. To, wannan aiki za a ɗauke shi kullum ana yin sa har tsawon kwana 3. Sannan ana samo sukari ko mai ƙwara-ƙwara ko kuma sukari normal, a siya sukari sai a yi sadaka da shi. Za a ɗauki wannan aiki kamar tsawon kwana 3. Bi'iznillahi wannan aiki kamar yankan wuƙa ne, in dai ka yi, duk wanda kake so ka mallaka za ka mallake shi. Wannan aiki mace tana iya yi idan tana so ta mallaki wani, sai ta yi wannan aiki. Sai a kira sunan wanda take so sau uku a cikin wannan ruwa. To, wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi kuma yana da tasiri sosai wajen biyan buƙata da izinin Allah. To, ‘yan uwa, haka ake gabatar da wannan aiki. Mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp 0H1 20 44 72 96. To, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.